Tashi ki je ki yi mana abin karya.
Me ka ce?
Ki tashi ki je ki yi mana abin karya.
Hai, inna lillahi. Safiyan ba ta yi ba duka yanzu fa, ka duba ka ga yanzu asuba ne fa, haba dan Allah kai kuwa.
Wa ya ce miki asuba ne? Ki duba.
To ai sai ka bari gari ya waye ma ko in za a yi ma wani abu, amma yanzu da asuban nan ka ce a yi wani abu.
Kin san ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 9:30 na safe.
Yanzu ɗin?
Wallahi ko gari ya waye.
Ba wani, ni ka ƙyale ni in yi bacci na duka yanzu fa ƙarfe ma 6 ba ta yi ba gaskiya. Ina ga ƙarfe 3 ne ma.
Wallahi tallahi gari ya waye. Ki duba wayar ki gani, wallahi ƙarfe 9 goma saura.
Dan Allah ka ƙyale ni, ni dai in yi bacci na, ka ji, haba.
Tashi.
Ni fa ka takura mun wallahi, ka ƙyale ni mana, haba.
Tashi. Wallahi gari ya waye, tashi.
Ni ba zan tashi ba, ka ƙyale ni.
Ba za ki tashi ba?
Eh, mutum yana baccin shi mai daɗi kawai sai a zo a wani To ni kuma ba zan tashi ba.
Haka yana dinga buɗe miki ido. Ah,
Wai me haka da Allah, haba.
ki tashi gari.
Wai mutum ba zai bacci ba tsakani da Allah? Kai wani irin rayuwa ne wannan, haba.
Gari ya waye wallahi.
Kai yanzu in kana bacci za a tashe ka ne?
Gari ya waye ƙarfe 10 ki ce ba za ki tashi ba.
Ni ba zan tashi ba tun da gari bai waye ba, ka ƙyale ni in yi bacci na cikin salama, haba.
Gari bai waye ba. Ƙarfe 10 na safe?
Kai. Wallahi kai dai wannan mutumin ulcer ne kai wallahi.
Gyamban ciki ne.
Haba dan Allah, ka ƙyale ni in yi bacci, kai ba za ka ƙyale mutum ya yi bacci ba cikin aminci sai ka zo ka takura mun.
Matan arziki dai tun ƙarfe 7 suke tashi su kai su yi wa mijinsu girki, amma ke ƙarfe 10.
To ni ma ba na tashi tun ɗazu na maka abin da zan yi. To me zan yi maka yanzu? Ka je ka komai can na shirya maka, ka je ka To kai kai kai.
Ki tashi mana to.
Wannan mutumin in ban tashi ba ko.